Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Malama Ladi. Wanda marubuciya Nafisa Ismail ta rubuta muku shi wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya Hansatu ta sheƙe da shi tana kallon ta da cewa, kai wayyo Allah na. Ma'u, da alamu kishi ke damunki. To ni kuma in ce me kenan? Kar ki manta har da Ilu na ni ma suka bi ta idan ma hakan ne. Dan Allah ki dawo hayyacinki. Kar son gaye ya sa ki nemi a yi miki aure yanzu. Har yanzu mu yara ne, Ma'u. Mu gode Allah mun zo a lokacin da ake barin mata karatu. Shi ne kike so a yi miki aure tun yanzu? Wallahi cutar mu za a yi, gwara ki bari mu ɗan ƙara girma. Ba ki da labarin auren wuri shi ke kawo ciwukan nan na zamani, ciki kuwa har da yoyon fitsari da ake ta yi. Kin manta Kandala ta gidan Asabe Mamman ne? Tana nan a asibiti har yanzu sakamakon auren wuri da aka yi mata. Kin san kuma ta girme mu, to bare mu. To ni dai wallahi ba zan yarda a min aure yanzun ba. Baba ma ya min alƙawari sai na gama karatuna zai min aure. Kin ga shekara 1 da watanni kaɗai ya rage mana, mu yi haƙuri, hakan zai fi. Idanuwanta Ma'u ta zuba mata da suka yi ja har yanzu da danshin hawaye, a hankali ta ce, ni ma Hansatu ai ba na son auren yanzu. Amma kin ga gaye ya soma ja baya da ni. Yaushe rabon da ya zo wajena? Tun sanda na baki labarin ya zo ya taɓa min hannu har na ce kar ki faɗa wa kowa. Eh to, amma ai kin san halin shi, babu yanda za ki yi. Haka nan za ki haƙura tunda kin ce sai shi. Ta ƙare maganar tana dariya. Hakan ya sa Ma'u ta ƙi cewa komai, ta yi banza da Hansatun da ke mata magana har suka kai suka rabu. Har suka rabu da ita ta wuce gidansu, hankalinta gaba ɗaya ba a kwance yake ba. Sai da ta shiga gidan gudun kar a gane wani abu na damunta sannan ne ta sake gyara fuskarta tana sassautawa. Su Gaye kuwa har cikin kuregu gidan da Ladi take sai da suka bi sawunta, ita bata san ma da su ba don tuni an sauke ta a cikin unguwar. Ana shiga sai ta taka da ƙafa ta isa gidan Kera. Sai da suka tabbatar ta shiga gidan tukun Gaye ya ce ma mai mashin ɗin ya juya da su. Haka ya dawo da su har cikin rigarsu, Ilu ya biya shi kuɗin suka wuce bakin bishiyar da suke zama. Su Lado suna zaune a wajen ne suna taɗi, suna ganin su suka hau tambayar su daga inda suke. But Gaye bai ce komai ba ya samu wuri ya zauna. Inda Ilu kuma sai da ya ƙyallara idanu ya kalli Gaye a fakaice. Kafin ya zauna yana cewa, yawo muka je cikin kuregu. Shi ne babu gayyata, mun yi tunanin ma kun leƙa gidan kallon ƙwallo ne. In ji Sanda da ke kallon Ilun. Shi kuma sai ya girgiza mishi kai ya ce, a'a, amma ya kamata mu je don yau akwai zazzafan wasa fa. Gaskiya ne yau akwai wasa, ya kamata mu hanzarta mu tafi da wuri. Lado ya faɗa yana faman ciccijewa yana watsa hannu irin nasu waɗanda suka ji tauri. Gaye dai yana jin su bai ce komai ba, daga ƙarshe ma tashi yayi ya bar wurin ya tafi gida. Babu wanda ya kula ko da suka tambaye shi, yana shiga ɗaki ya kwanta. Sai kusan ƙarfe 4 sannan ya tashi ya yi sallah ya sake komawa ya kwanta. Inno ta kawo mishi abinci har ɗaki but ko ɗaga kai ya kalla ya ƙi, duk da kuwa yana matuƙar jin yunwa. Amma gani yake yi ko ya ɗauka zai ci ba zai iya ba saboda kwata-kwata baya jin daɗin bakinsa. Baya ƙaunar saka komai a cikinsa. Su Ma'u ne suka shigo gidan da sallama ita da Hansatu. Inno da ke waje ta yi musu maraba cike da fara'a fuskarta tana faɗin, su Ma'ulla ne a gidan namu? Maraba da baƙina, sai yau zan ga idanunku. Dukansu murmushi suke yi, inda Hansatu ta ce, to Inno ai kin san makaranta ke ɓoye mu, ba don hakan ba kullum za ki ringa ganin mu. Haka ne kuma, to Allah ya taimaka, ai karatun yana da daɗi. Amin suka amsa mata, inda ta soma jan su da hira suna amsa mata. Daga baya ne ta ce musu su shiga ɗakin, Abdallah na nan, tunda ta san wajensa suka zo. Ma'u kaɗai ta tashi don ita Hansatu gyara zama ta yi tana cewa, ni Inno 'yar rakiya ce, ita kaɗai za ta je. Ma'u tuni ta wuce ta shige ɗakin nasa cike da kunya jin abin da Innan take cewa. Da sallama ta shiga ciki, idanuwanta suka faɗa a kan Gaye wanda ya juya wa ƙofa baya. Duk da ya ji sallamar ta but ya ƙi ɗagowa saboda halin da yake ciki a lokacin. Sai dai ya amsa mata a hankali wanda ita kanta da ƙyar ta jiyo muryar nasa sai da ta ɗan tsaya a bakin ƙofar. Tsawon daƙiƙu before kuma ta tako ta shiga ɗakin sosai.
A can gefe ta samu wuri ta zauna a ƙasan kafet ɗin ta yi shiru tana kallon sa. Yayin da hannayenta suna haɗe tana murɗe yatsun. Sai jin saukar muryarsa ta yi cikin kunnenta. Me kika zo yi? Kanta ta sauke ƙasa kamar yana ganin ta, ta kasa yin magana saboda abin da ya kawo ta ɗin. Ta san muddin ta faɗa komai zai iya faruwa. Gaba ɗaya yanzu kuma tsoron tambayar shi take yi, shi yasa ta kasa yin magana. Kuma ta rasa ƙaryar da za ta yi mishi. Tashi gaye yayi yana zuba mata narkakkun idanunsa waɗanda suka ji raɗau da tozali. Gaba ɗaya sun kaɗa sun yi ja da alamu akwai damuwa mai tsanani a tattare da shi. Fuskarsa babu walwala, sai dai kuma a yanda muryarsa take fita a hankali shi ya ƙara wa muryar sanyi sosai. Ya ce, me ya kawo ki na ce, ko ba ki da baki ne? Sai da ta kalle shi kafin ta sauke kai ƙasa ta ce, ina da shi, to faɗa min in ji. Ya sake furtawa a cikin tsananin sanyin murya. Yana cije leɓen ƙasan bakinsa tare da komawa a hankali ya kwanta ɗin. Still idanuwansa ƙyar a kanta. Ya kafe ta da ido, ko kyaftawa baya yi, yana mata kallon ƙurilla. Dama, dama. Sai kuma ta yi shiru don sosai gabanta ke tsananin bugawa. Saboda tsoron abin da zai yi mata, musamman yadda ta ji idanuwansa suna yawo a kanta. Suna sake sagar mata da jiki sosai. Shiru ya yi kawai still yana kallon ta, bai ce komai ba, sai da ya sake haɗa rai sosai. Tana ɗaga kai kuwa ya sakar mata wani kallo da ya kaɗa mata hanjin ciki. Still ya ƙi cewa komai saboda ko kaɗan baya ƙaunar buɗe baki ya yi magana. Kansa ciwo yake mishi a yanzu ɗin. Cikin rawar murya ita kuma ta ce, dama ɗazu ne muka waccan malamar tamu shine ta kasa ƙarasawa saboda yadda take rawar murya a yanzun sosai. Asma'u, ni kika zo kina tuhuma yau? Ya yi maganar babu alamar wasa a muryarsa ko kuma sauƙi. Da sauri kamar za ta yi kuka ta ce, ka yi haƙuri don Allah, wallahi na kasa samun nutsuwa ne. Na ga kamar ita kuka bi, amma ba wai zargin ka nake yi ba, kawai na tambaya ne. In inda za ku je. Kallon da ya buga mata shi ne ya ja ta ƙarasa zancen nata da in'ina cike da tsoro tana zazzare idanu. Wani irin mugun kallo yake sauke mata but ya ƙi cewa komai, sai kuma can ya sake tamke fuska. Muryarsa a kausashe ya ce, ɗago kai ki kalle ni Asma'u. Da sauri ta ɗago kai kuwa ta zuba mishi idanu, babu inda jikinta baya rawa. Har da na sanin biye wa son zuciyarta ta yi a yanda take ji a lokacin. Ta san halin gaye ba tun yau ba. Ba ta san me yasa ta bi ra'ayinta ba. Da ta yi haƙuri da komai ya wuce, amma kishi ya saka ta ta zo tana yin abin da zai ja mata matsala. Tuni ta sauke kai ƙasa saboda ganin irin kallon da yake mata. Sosai hantar cikinta yake kaɗawa saboda kawai haɗa ido da suka yi ganin yadda fuskar tasa ta koma. Wato ke kin kai matsayin da za ki riƙa zuwa kina tuhuma na ko? Ban miki kashedi ba a baya? Ni sa'an wasan ki ne? Ka yi min, ka yi haƙuri don Allah, wallahi ba da wata manufa. Shut up, rufe min bakinki ko in bige ki a nan wajen. Ya faɗa a zuciye yana tasowa kamar zai kai mata duka. Tuni ta matsa cikin tsoro har hawaye sun soma zubo mata a kan fuska. Guntun tsaki ya ja yana komawa sosai ya zauna a kan katifar, still fuskarsa babu alamar fara'a. Don sosai ya sake ɗaure ta tamau, duk wanda ya kalle shi sai ya shiga taitayinsa saboda yadda ta koma. Tashi ki bani waje dalla, kuma wallahi daga yau idan kika sake kawo min zancen wata wajena za ki ga me zan miki. Tashi ki ɓace min a nan. Ya ƙare maganar da daka mata tsawa. Da sauri ta tashi tana ficewa da gudu har tana share hawaye. Ko tsayawa ba ta yi a gidan. Ko tsayawa ba ta yi a gidan ba ta fice. Hakan ya sa Hansatu da Inno da ke zaune suka hange ta. Tuni Inno ta soma kwaɗa mata kira but ko jiyo ta ba ta yi ba don tuni ta bar gidan. Inda Hansatu ita ma ta miƙe da sauri ta bi bayanta. Inno tashi ta ita ma ta wuce ɗakin gaye domin jin me ya yi mata. Tana shiga ta hange shi idanuwansa a rufe. Jin motsinta shi ne ya buɗe idanu ya zuba mata yana wani ɓata rai don ya san me ya kawo ta. Yanzu kai me ka yi wa Ma'u ta fice a gidan nan tana kuka? Kai har kullum Abdallah ba za ka yi hankali ba? Yanzu ita me ta yi maka fi sabilillahi? Hura hanci yana juya mata ƙeya ya ƙi cewa komai, sai ma kwanciya da yayi yana mayar da idanuwansa ya rufe. Ko kaɗan baya ƙaunar magana bare ya biye wa Inno, shi ya sa ya yi banza da ita. Har ta ƙara surutunta tare da mishi faɗa but ya ƙi tanka ta. Haka nan ta fice tana cewa, Allah ya shirya ka Abdallah. To a haka ita kuma za ta aure ka kana cin zalinta?
Gaskiya ban ma ga amfanin auren naku ba tunda ita kanta baka ƙyale ta ba. Nan gaba abin tausayi za ka mayar da ita. Ni na taɓa ganin yaro irin ka Abdallah? Kowane irin zuciya kake da shi oho Allah ya shirya. Wata rana dai sai labari. Duk yana jin ta but ya ƙi cewa komai, idanuwansa suna rufe sai ma sake juya kwanciya da ya sake yi. Gaba ɗaya tunaninsa yanzu ya tafi a kan Ladi. Yana shirya abin da zai yi mata, daga can kuma sai ya ja numfashi yana buɗe manyan idanuwansa. Ya kafe waje ɗaya da idanu, cije leɓe ya yi kafin a fili ya ce ina nan zuwa gare ki ‘yar ƙwal uba. Yadda kika addabe ni ni ma ba zan bar ki ba wallahi. Sai kuma ya shiru saboda tuna maganar Ilu. Tsaki ya ja cike da takaici. Ya rasa me yasa maganar Ilun ta ƙi tafiya a ransa. Gaskiya Ilu ya cuce shi. Ya rasa da wa zai haɗa shi sai wannan arniyar. Ta ya zai kamu da son ta ƙarya ne. Ya tabbata idan har ya yi mata barazana ta sakar mishi kurwa komai zai wuce. Ba zai sake tunaninta ba. Da haka yake ta faman tunani duk ya gaza sukuni ya rasa natsuwarsa kamar ya jawo gobe ta yi ya aiwatar da abin da yake da niyyar yi. Allah Allah yake yi ya sake tozali da ita. Shi ya sa washegari da sassafe ya fice a gidan don ya kasa zama, suna can tare da abokansu a inda suka saba zama. Daga ƙarshe wasunsu suka tafi wajen aiki. Sai ya rage daga Ilu sai Lawan a wajen. Shi ma Lawan ɗin yana tafiya Gaye ya kalli Ilu ya ce yau za ka raka ni wajen arniyar can. Yau zan je in sanƙamo ta don ubanta sai ta gaya min inda ta kai min kurwa. Ba dai ita mayya ba. Sai ya zaro wuƙarsa a gefen wandonsa yana lashewa tare da sake gwalalo idanuwansa waje. Yana wani juya su cike da rashin mutunci irin nasa ya buga ƙwafa yana mayar da idanuwansa a kan Ilu. Duba min agogon wayarka. Shi kuwa Ilu murmushi ya yi tare da zaro wayar nasa daga aljihu yana faɗin kai baba. Ka ce yarinyar nan za ta gaya wa aya zaƙinta, to ta ya za mu sanƙamo ta kenan? Bai ba shi amsa ba sai ma sake haɗe rai da ya yi yana cewa ƙarfe nawa yanzu? Yanzu ɗaya saura ne, tashi mu je. Ya faɗa yana miƙewa tare da mayar da wuƙar daga inda ya ciro. Sai da ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa. Before ya soma tafiya cikin zafin namansa. Ilu ya take mishi baya da sauri yana dariyar ƙeta a ransa. Ɗauko mashin ɗinka mu tafi da shi. Gaye ya faɗa ba tare da ya juyo ya kalle sa ba. Hakan ya sa Ilu ya ce to baba ina zuwa. Daga haka ya juya cikin sauri ya nufi gidansu, ko mintuna 5 bai yi ba sai ga shi ya tuƙo mashin ɗin ya taho wajen. Tuni Gaye ya rufe ƙafafu ya haye, shi kuma ya ja mashin ɗin ya yi gaba. Haka suka wuce suka nufi wajen school ɗin su Ladi. Sai dai ganin ba a tashi ba sai Gaye ya ce mishi ya yi gaba kawai zuwa unguwar nasu. A can suka dakata har sanda aka tashi su Ladi, mai keke napep ya sauke ta a tsakankanin unguwar nasu. Ta biyo mai napep ɗin ta yi gaba. Tafiyar da take yi tana duba cikin jakarta sai ta jiyo ƙarar mashin kamar a kusa da ita, shi ya sa ta yi saurin ɗaga kai saboda ta tsorata a tunaninta ta shiga hanya ne, but me za ta gani idanuwanta tuni sun shige cikin na Gaye wanda har ya duro daga kan mashin ɗin. A tare gabansu ya yi mugun faɗuwa sai dai nata cike yake da tsantsar tsoro domin ba ta san sanda jakar hannunta ya sulluɓe ya je ƙasa ba. Nan da nan jikinta sai rawa kamar mazari. Idanuwanta a waje gaba ɗaya saboda tsananin tsoro da firgicin da ya cafke ta ganin Gaye a gabanta. Sai dai ta kasa motsawa daga inda take saboda gaba ɗaya tunaninta ya soma gushewa. Ba ta san ma me za ta yi ba. Ga Ilu kuma da ke zagaye su da mashin ɗinsa yana ta ƙara volume ɗin ƙarar mashin ɗin da ke ƙara hautsina mata hanjin ciki. Ta kasa ɗauke idanu a kan Gaye yayin da da ƙyar take iya haɗiyar yawu. Kamar ka ce mata at ta arta a guje. A yanda take ji sai dai ta kasa motsi ko ƙyafta idanu ba ta yi a kansa. Har ya iso wajenta inda shi ma nashi idanuwan suke yawo a kanta. Sai dai kwata-kwata fuskarsa da ke ƙara razana ta a ɗaure tamau take babu wani ɓurɓushin rahama a yanda take gani. Tuni hawaye sun cika mata idanu ganinsa a gabanta sai kawai ƙafafuwanta suka soma rawa. Suna son kasa ɗaukar ta. The more yana kusanto ta, the more hantar cikinta yana kaɗawa. Shi kuwa bai dakata ba sai da ya zo gab da ita kamar zai haɗe jikinsu. Hannunsa ɗaya a manne da ƙugunsa inda ya ajiye wuƙarsa. Yayin da ya sake haɗe fuska tamau cike da amon muryarsa mai ratsa mata har cikin kwanya.
Yana saukar mata da azababben tsoron sai ya soma magana. Yana wani karya kai irin nasa na marasa mutunci. Ke wato na ce ki sakar min kurwa. Shi ne ke mai taurin kai kika ƙi ko? Har kin samu damar guduwa a tunaninki duk inda kika je ba zan iya bin ki ba ne? To bari ki ji, ni na fi shege iya shegantaka. Ko garinku kika gudu sai na biyo ki. Sakar min kurwa yanzu a nan ko in gididdiba 'yan hanjinki. Sai ya zaro wuƙar nasa yana wani kai mata shi kusa da fuska. Tuni ta ɓarke da kuka saboda ganin wannan fitinar. Nan da nan ta ja jikinta saboda ganin da gaske wajen fuskarta ya kawo wuƙar. Sai dai yadda ta firgice ƙafafunta sun gaza ɗaukar ta. Sai ta zube a wajen tana kamo ƙafafunsa. Cikin tsananin kuka da ruɗu take cewa, wallahi ba ni ba ne, ban kama maka kurwa ba, ka yi haƙuri. Please ka yi min rai. Yadda ta kama mishi ƙafafu babu shiri ya janye su saboda yanda yake ji a jikinsa, shi kansa a yanda ya ga ta nuna tsoronta ba ƙaramin nishaɗi hakan ya ba shi ba. Sai dai ko kaɗan fuskarsa ba ta nuna hakan ba, illa ma sake haɗa fuska da ya yana wani hura hanci da cewa, za ki ci ubanki kuwa yanzu tunda taurin kai ne da ke. Kin ga hanyar nan babu wanda zai cece ki, ko wani ya zo wucewa ma bai isa ya ƙwace ki a hannuna ba. Abu ɗaya za ki yi yanzu in ƙyale ki shine ki sakar min kurwa. Ni gaye na fi ƙarfinki har abada. Idan kuma ba haka ba, kar ki ga ina miki da sauƙi, da alamu uwarki za ta sake haihuwar wani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.